الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Kerau a nan cikin garin Katsina, a wannan safiya ta Laraba, yau 2 ga watan Sha'aban, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 5 miladiya ta 2015. A wannan majalisi wanda muke sharhin littafin nan mai suna Hisnul Muslim, littafin da ya ƙunshi zikiri da addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda yake a munasabobi daban-daban. Wannan shine darasinmu na 20, na 25, kuma muna nan akan batun addu'o'i ko zikirai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a yini ko a safe da yini, safe da marece. Mun karanta wasu daga cikin waɗannan addu'o'i. Ta huɗu ita ce wannan za mu karanta yanzu, wanda yake cewa: Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka nushur. Wa idha amsa qala: Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka al-masir. Wani hadisi ne tabbatacce ingantacce waɗanda malaman hadisai da yawa sun ruwaito shi. Imam Abu Dawud ya ruwaito shi a cikin littafin As-Sunan, Ibn Majah shi ma a cikin littafinsa As-Sunan, Tirmizi a cikin Al-Jami', Imam Nasa'i a cikin Amalul Yawmi wal Laila ko kuma As-Sunan al-Kubra. Imam Ahmad ya fitar da shi, Imam Al-Bukhari ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Adab al-Mufrad, ba a cikin Sahih al-Bukhari ba. Banda su akwai Imam Tabarani, Al-Baihaqi, Ibn Manda da dai malamai da dama sun fitar da wannan hadisi. Hadisi ne da aka ruwaito shi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, da malamai sun inganta hadisin. Tirmizi ya inganta hadisin, Imam Nawawi a cikin littafinsa Al-Azkar ya inganta wannan hadisi, hakanan Ibn Hajar a cikin littafinsa Nata'ijul Afkar, hakanan Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin littafinsa As-Sahiha. Hadisi ne da ya tabbata daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan gari ya waye ko idan ɗayanku ya wayi gari ya ce: Allahumma bika asbahna, ya Allah da kai ne muka wayi gari, wa bika amsaina, da kai muka wayi, da kai muka shiga yamma ko muka kai yammaci, wa bika nahya, kuma da kai ne muke rayuwa, wa bika namutu, da kai muke mutuwa, wa ilaikan nushur, kuma zuwa gare ka wato makoma take, zuwa gare ka tashi yake bayan mutuwa. Wa idza amsa, idan kuma mutum ya kai yamma, ƙala sai ya ce: Allahumma bika amsaina wa bika asbahna, ya Allah da kai muka kai yammaci, da kai muka wayi gari, wa bika nahya, kuma da kai muke rayuwa, wa bika namut, kuma da kai zamu mutu, wa ilaikal masir, kuma zuwa gare ka makoma take. A wani hadisi kamar sauran hadisai waɗanda suke nuna cewa bawa har kullum ya riƙa ta'allaka rayuwarsa da Ubangiji ta'ala, komai nashi ya zama na ya sa Allah ta'ala a ciki, ya tuno Allah ta'ala a ciki tun daga safiya har zuwa yamma, duka motsinsa, duka nutsuwarsa.
Harakatuhu wa sakanatuhu, komai ya sa Allah ta'ala a ciki. Allahumma bika asbahna, ya Allah bika, bika ɗin nan akwai abin da aka shafe, ai bi ni'matika ko bi qudratika ko bismika, wato da sunanka ya Allah muka wayi gari. Bika ai bismika ko bi qudratika, da ƙudurarka ko da ni'imarka ya Allah muka wayi gari. Ubangiji ta'ala, kai ne ka tsare mana rayukanmu, ka tsare mana lafiyar mu har muka kai ga isa wannan safiya. Shine ma'anar bika asbahna. Wa bika amsaina, ai bismika, da sunanka muka kai yammaci, ko kuma da ni'imarka muka kai yammaci, ko ka ce da ƙudurarka muka kai yammaci, da ikonka da kiyayewarka da kularka za ka ƙaddara wani abu wanda yake tare da wannan ba'un ɗin, bika ay bismika ko bi ƙudratika ko bi ni'matika ko bi hifzika amsaina, muka kai yamma. To gashi an ce da safe zai faɗi wannan, to me kawo amsaina a ciki? Wasu suka ce ko dai ana nufin yamma, yammacin da ya wuce, wato yanzu gari ya waye, ai kafin zuwan wayewar garin akwai yammaci ya gabace shi, to wancan yammacin aka sake shigo da shi nan, in ji wasu malamai. Wasu malamai suka ce a'a, min babin tafa'uli, wato kamar yana sa tsammani, yana sa rai, yana fatan ya kai yamma. Yanzu ya wayi gari, to yana fatan zai kai yamma, saboda haka amsaina a nan ta yamma ce mai zuwa wacce bata zo ba, ita ma in ta zo zai shigo da ita cikin addu'ar, zai shigo da safiya kuma cikin addu'arta. Saboda haka ya haɗa da safiyar yanzu da kuma marece mai zuwa, kamar yana fata, yana sa tsammani Ubangiji ta'ala ya kai shi wannan lokacin. Allahumma bika amsaina, Allahumma bika asbahna wa bika amsaina, da ikonka da ƙudurarka da sunanka muka kai safiya, kuma da ikonka da ƙudurarka za mu kai yamma. Wa bika nahya, kuma da kai ne ko da ikonka da ƙudurarka muke rayuwa. Ma'ana duk a rayuwarmu muna neman mafaka ne, muna neman taimako ne da kai a cikin dukkan lokutanmu, a cikin kowane hali muke ciki, da safe da yamma, lokacin da muke da rai ko lokacin mutuwa. Wa bika namut, kuma da ainihin ikonka ne da ƙudurarka ce muke mutuwa, wato rayuwarmu da mutuwarmu duka gaba ɗaya naka ne. Kaga wannan yayi daidai da faɗar Allah, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kace da sallata da yankana da rayuwata da mutuwata duka na Allah ne ubangijin halittu. To wannan ita ce rayuwar musulmi, sabanin kowane irin addini. Shi musulmi duka rayuwarsa tun daga fudowar rana har zuwa faduwarta, tun daga haihuwarsa har zuwa mutuwarsa, tana gudana ne kamar yadda Allah ta'ala yake so, ba kamar yadda shi yake so wa kansa ba. Saboda haka tun yana ciki ake cewa ga abin da ake so a zama mai ciki tana yi, ga in an haife shi ga abin da ake so a yi masa bayan haihuwa, a shayar da shi, a kula da shi, a tarbiyyance shi akan addini, akan tarbiyya mai kyau har lokacin da zai mallaki hankalinsa. To ga kuma abubuwan da aka ɗora masa daga wannan lokaci, wajibi ne ya yi kaza, ya yi kaza, ya bar kaza, ya yi kaza, ya bar kaza. To haka musulmi yake. To haka shi a rayuwar musulmi babu wani lokacin da zai ce baya tare da Allah a cikin wannan rayuwar tasa. Babu wani lokaci da za a ce ga wani lokaci ba ruwan Allah. Saboda haka komai nashi yana ɗamfare da ikon Allah da ƙudurarsa da iradarsa da ni'imarsa. To shine ya ce wa bika nahya wa bika namut. Da ikon ka ne muke rayuwa kuma da ikon ka muke mutuwa, ko da sunanka muke rayuwa, da sunanka muke mutuwa. Wa ilaikan nushur, kuma tashi bayan mutuwa zuwa gare ka yake, wato rayarwa, a rayar da mutum domin a yi masa hisabi, zuwa ga za a tashe shi? Zuwa ga Allah ta'ala. To sannan ya ce wa idza amsa, idan ya kai yammaci kuma, kala sai ya ce Allahumma bika amsayna. A nan sai ya gabatar da yamman. A can na farko Allahumma bika asbahna, sai ya gabatar da safiya. A na yamma kuma a mareci sai kuma ya gabatar da mareci. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna, Kaga asbahna ta sake dawowa. To ita ma kamar wannan, kamar yadda muka faɗa a amsaina ta baya, asbahna ɗin ita ma haka za ka faɗa. Ko dai ana nufin asbahna wato safiyar da ta wuce, yanzu yamma ta yi, safiyar da ta wuce ba mu rayu a cikinta muka kawo yanzu ba sai da ikonka. Ko kuma ana nufin safiyar da za ta biyo bayan wannan maraicen, kamar mutum yana fata ne, yana sa tsammani Allah ta'ala ya kai shi wannan lokacin. Wa bika nahya wa bika namut, sai aka ce wa ilaikal masir. A can aka ce wa ilaikan nushur, a nan kuma aka ce wa ilaikal masir. Aka bambance a marufin kowace addu'a. Addu'ar safiya sai aka rufe ta da wa ilaikan nushur, addu'ar marece kuma sai aka ce wa ilaikal masir. Masir shine makoma, makoma, matattara. To a nan malamai sun ce akwai wato dacewa, kowane murfi da aka rufe addu'ar da shi ya dace da ita addu'ar da abin da aka roƙa a ciki. A maganar safiya aka ce wa ilaikan nushur, wato tashi, rayarwa zuwa gare ka take, saboda mutum da ya tashi da safe yana kama da wanda ya mutu aka tashe shi bayan mutuwa. Saboda bacci, kamar yadda aka sani, Bahaushe yana cewa karin mutuwa ne. To haka za mu ga cewa hatta a musulunci bacci mutuwa aka kira shi. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Kaga ya tawaffa, alwafat shine mutuwa. Huwa alladhi yatawaffa, huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Kaga ce tawaffakum bil-layli shine wanda yake karɓar rayukan ku da daddare. A baya can mun karanta alhamdulillahi ahyana ba'da ma amatana, ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kaga ka kirawo bacci a nan da sunan mutuwa. Saboda haka aka ce annushur. Annushur shine tashi bayan mutuwa, tashi bayan an mutu. Saboda haka kaga ashe annushur da aka rufe waccan addu'a da shi ya dace da ita kalar addu'ar. Abinda ake magana a kansa shine tashi bayan bacci. Sannan almasir ita kuma makoma. Makoma tana kasancewa wato bayan an tashi, bayan an tashi mutum daga kabari kuma a ce ga makomarsa, ko kuma bayan ya rayu a nan duniya, ƙarshe zai koma zuwa ga Ubangiji. Inna ila rabbikar ruja'a, ce inna ila rabbikar ruja'a, lalle zuwa ga Ubangijinka makoma take. To wanda ya kai yamma kamar ya rayu ne, ina zai koma? Zuwa ga Allah. Kamar yadda zai koma zuwa ga bacci, to haka nan ai rayuwar gaba ɗaya take. In ka rayu gaba ɗaya za ka koma zuwa ga Allah da ƙarshe. To shi yasa na aka rufe da wa ilaikan abin nan, wa ilaikal masir. To wannan ita ce addu'a ko kuma zikiri da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yana yi a bayan tashi, wato abin da safe ko da yamma. To sannan ta biyar: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u bika abu'u a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, ya Allah kai ne ubangiji na, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Khalaqtani, kai ka halicce ni, wa ana abduka, ni bawanka ne, wa ana ala ahdika wa wa'dika, ni ina nan bisa ga alkawarinka, ina mai gaskata kuma alkawarinka, mastata'tu, bakin wato iya gwargwadon iyawata. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina neman tsari da kai daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ina komawa gare ka da ni'imar ka da kai min. Wa abu'u bi dhanbi, ina komawa gare ka da zunubi na, faghfirli, don haka ka gafarta min. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, saboda babu mai gafarta zunubai sai kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya faɗi wannan, man qalaha muqinan biha hina yumsi famata min lailatihi dakhala aljanna.
Wanda duk ya faɗi wannan addu'a yana mai yaƙini, yana mai tabbaci da wannan addu'a har zuci, ya mutu, ya faɗa da daddare ko da marece, ya mutu a cikin daren, to zai shiga aljanna. Wanda ya faɗe ta da safe yana mai yaƙini, yana mai tabbaci a zuciyarsa da abin da ta ƙunsa, famata min yaumihi, ya mutu a wannan yinin, da khalal janna, shi ma zai shiga aljanna. Wannan shine ake kira sayyidul istighfar. Hadisi ne sahihi da Imam al-Bukhari ya ruwaito shi daga Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu. Hadisi ne ingantacce wanda kuma malamai suka yi ta masa sharhi. Badruddin al-Aini yana littafi babba da ya yi sharhu sayyidul istighfar, sharhin wannan hadisi ne. Littafi ne ya fi shafi 200 don yin bayanin abin da wannan hadisi ya kunsa. Ibn Taymiyya rahimahullahu ta'ala yana da risala shi ma akan sharhu hadis sayyidul istighfar da aka yi masa tambaya akan sa, yayi sharhin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira wannan istighfari da cewa shine shugaban istighfari. Kowane istighfari, wannan shine shugabansa, sayyidul istighfari, wato shugaban istighfari. Za mu ga cewa ya ƙunshi duk abin da ake buƙata tsakanin bawa da ubangijinsa. Ya dunkule bayanin alaƙar da take tsakanin bawa da Allah ta'ala. Da farko bawa ya ce: "Allahumma anta rabbi, ya Allah, kai ne ubangijina." Ya mayarwa da Allah ta'ala, ya tabbatarwa da Allah ta'ala rububiyarsa, cewa shi ne ubangijinsa. Ma'anar rabbi shi ne wanda ya samar da shi a yayin da babu shi, shi ya tarbiyance shi, ya ba shi ci da sha, ya ba shi lafiya, ya ba shi dukkan abin da rayuwarsa take buƙata. Don haka duk abin da yake ciki nashi ne, kyautarsa ce, shi ya yi masa. Shi ne ma'anar rububiyya. Ka tabbatarwa da Allah ayyukansa, ka ji cewa dukkan wani abin da kake gani wanda ɗan adam yake rayuwa a cikinsa, a tsakankaninsa, wanda ya shafe shi ma da wanda bai shafe shi ba, duk aikin Allah ne. Wanda shi ake kira tauhidin rububiyya. To anan kaga bawa ya tabbatar da wannan kaso, bai yi wa Allah ta'ala shirka a cikinsa ba, cewa ko menene da ya gani to aikin Allah ne, shi ya yi shi, shi ya samar da shi daga babu, shi ya amfanar da ɗan adam da wani ɗan adam da shi. Sannan ya ce: "La ilaha illa anta", babu abun bauta da gaskiya sai kai. Kaga anan kuma ya tabbatar masa da uluhiyya, wato ya tabbatar masa da cancantar a bauta masa shi kadai, babu wani wanda ya cancanci a bauta masa. Saboda haka anan ya yi ikirari da cewa dukkan wani abin da sunan shi bautar Allah, dukkan wani abin da sunan shi bauta, babu wanda ya cancance shi sai Allah. Don haka da sallarsa da azuminsa da zakkarsa da layyarsa da hajjinsa da dukkan wani abin da yake yi na bauta, yana yin shi ne ga Allah ta'ala, kuma ba wanda ya cancance ya masa irin wannan ba Allah ba. Kaga anan akwai tabbatarwa da Allah uluhiyarsa, rububiyya sannan uluhiyya. Sannan ya ce: "Khalaqtani wa ana abduka", ka halicce ni, ni bawanka ne. Anan akwai tabbatarwa da Allah ta'ala, akwai tabbatar da bawa cewa shi bawa ne ga Allah, ubudiyarsa ga Allah ta'ala. Don haka shi bawan Allah ne. Tunda ya yarda shi bawan Allah ne, kenan zai bi dukkan abin da Allah ta'ala ya umarce shi, ba zai yi wani abin da ya saba wa wanda ya halicce shi ba. Kuma ya ƙara fito da babban dalili wanda zai sa shi ya bauta wa Allah, ya yadda da rububiyarsa, ba zai bauta ma wani ba, ba zai ɗauki aikin Allah ya jingina ma wani ba. Babban dalilin shine halitta. Allah ta'ala ya halicce su: "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum." Da haka tunda Allah ta'ala ya halicce shi, ashe shi ya halicce, ya cancanta ya bauta. Ba zai yiwu ba ga wanda ya yi maka halitta, ya samar da kai, kuma ka tafi kana bauta ma wani. Ga wanda ya ciyar da kai, ya baka dukkan bukatunka, kuma ka tafi kana bauta ma waninsa, wanda shi ba zai iya maka komai ba.
Don haka a nan kamar yana ƙara fito da dalilin da ya sa shi ya zama bawa ga Allah ta'ala, saboda Allah ta'ala shi ya halicce shi. Me yasa ya halicce shi? Ya halicce shi ne don ya zama bawansa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Don haka ya halicce shi don ya zama bawansa, don haka ya miƙa, ya sallama da wannan bautar. Ce khalaqtani wa ana abduka, wa ana abduka, ni bawanka ne. Sannan ya ce wa ana ala ahdika wa wa'dika wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Wa ana ala ahdika, ni ina nan bisa yarjejeniyata da kai. Allah ta'ala ya yi yarjejeniya da ɗan adam akan cewa kada ya bauta ma kowa sai shi, kada ya bi shaiɗan. Alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Allah ta'ala ce ban yi yarjejeniya da ku ba ya ku ƴaƴan adam, ya ku ƴaƴan adam, Allah ta'budu shaitan, cewa kar ku bauta wa shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, shi mai adawa ne gare ku, mai bayyana adawarsa. Wa an i'buduni, kuma ku bauta min, ba mai wannan yarjejeniya ba. Hadha siratun, wa an i'buduni hadha siratun mustaqim, ku bauta mun, wannan shine tafarki madaidaici. Wannan ba ita ce yarjejeniyar da muka yi da ku ba. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kaga ashe Allah ta'ala ya yi yarjejeniya da dan adam tun lokacin da yake cikin tsatsan Annabi Adam alayhi salam. Duk wani dan adam ya yarda da wannan yarjejeniya da Allah ta'ala ya yi da shi yana tsatsan Annabi Adam alayhi salam, cewa ba zai bauta ma wani ba sai Allah, ba kuma zai yarda yayi wa shaidan biyayya ba. To shine anan bawa yake ƙara tabbatar da wannan wato yarjejeniyar, cewa Allah ina nan a bisa yarjejeniyar mu da kai, wa ana ala ahdika, ina nan a bisa yarjejeniyata da kai na cewa ba zan yarda in yi wa wani bauta ba sai kai, kuma ba zan bi shaidan ba. Sannan wa wa'adika, da kuma alkawarinka, wato ina mai gaskatawa, ai musaddiqun bi wa'adika, ina mai gaskatawa da alkawarinka. Wani alkawari ne? Alkawarin da Allah ta'ala yayi na cewa in yayi masa bauta kamar yadda ya ce zai sa shi aljanna. To ni bawa na yadda da wannan alkawarin, saboda haka ina bautarka saboda yadda da cewa wannan bautar wajibi ne in yi don alkawari ne tsakanina da kai, kuma ina mai gaskatawa har zuci cewa bautar da nake yi zaka biya ni ranar gobe kiyama. Na yadda da wannan alkawarin. Don wannan shine sharaɗin karɓar bauta ta zama bauta ga Allah. Ka yi ta kana mai jin cewa Ubangiji ta'ala ne ya farlanta maka wannan bautar. Duk wani abu da kake kana jin cewa Allah ta'ala shi ya sa ka yi, shi ya ce wajibi ne kai, don haka kake yi. Sannan kuma kana mai ji a ranka da yadda da sakankan cewa a zuciyarka cewa wannan bautar da kake yi Allah zai biya ka. Waɗannan abubuwa guda biyu su sa su kake yin shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi, ko man sama Ramadan, man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda duk yayi azumi na Ramadan imanan wa ihtisaban, yana mai imani, wa ihtisaban yana ne mai neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a gafarta masa abinda ya gabata na laifinsa. Kaga anan ba a ce kawai wanda ya azumin watan Ramadan ba za a gafarta masa, sai da aka ce imanan. Imanan din shine abin nan ala ahdika din da aka faɗa anan, wato yayi imanin cewa daman Allah ta'ala ne ya ce yayi, yarjejeniya ce tsakaninsu da Ubangiji, in ya umarce shi zai bi. Wannan shine ma'anar imanan. Wahtisaban shine yana neman lada, yana fatan Allah ya bashi ladan wannan azumin da zai yi. To ba zai yiwu kai fatan ka samu lada ba sai ka yarda akwai ladan, sai ka gaskata cewa in ka yi abin akwai ladan da za a baka. To wannan shine kaga abin nan wa wa'adika din, ka yarda da alkawarin da Allah ta'ala ya yi. Saboda haka inda mutum zai yi azumi amma kawai yana yi ne saboda kawai saboda mutane suna yi, kada a ce masa baya azumi, To wannan kawai yasa yake, amma da zai iya samun inda ba azumin ake yi ba, shi ma zai iya zama bai yi ba. To kaga wannan babu imanin a ciki, babu kuma ihtisaban a ciki. Saka sai mutum ya yi duka biyun sannan zai samu lada. To a nan bawa ya yarda cewa Allah ta'ala ne ya umarce shi ya yi, yarjejeniyar su ce tsakaninsu da shi, yanzu yake cika ta, kuma ya yarda cewa shi ma Allah ta'ala mai gaskiya ne, abinda duk ya faɗa haka yake. Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Babu wanda ya kai Allah ta'ala gaskiyar magana. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Saboda maganar da Allah ta'ala yayi na cewa duk wanda ya mutu yana bautarsa kamar yadda ya ce ga sakamakonsa, to gaskiya ce. To ni bawa na yadda da wannan. Sannan ya ce mastata'tu, kaga ya ce daidai iyawata, saboda Allah ta'ala baya kama ɗan adam da abin da ya fi ƙarfinsa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa gwargwadon ikonku. Ma amartukum bihi fa'tu, ma amartukum bihi fa'tu bihi mastata'tum. Duk abin da na umarce ku da shi, ku zo da shi gwargwadon iko. Saboda haka duk abin da ya fi ƙarfin mutum, ya fita daga ikonsa da istida'arsa, to ba a kama shi akan wannan. Kuma wannan yana tabbatar da cewa ɗan adam yana da istida'a a lokacin da zai yi aiki ko lokacin da yake aiki. Allah ta'ala yana ba shi ikon yin aikin, ba wai aiki ne da yake sarrafa kansa, wato kansa yake sarrafuwa ba kamar yadda inji, in ka kunna inji, in dai injin nan lafiya yake kawai zai yi ta aiki sai lokacin da ka zo ka kashe shi. Ba shi yake sarrafa kansa ba, kai kake sarrafa shi. To kaga wannan shi bai da wata istida'a, istida'a kace tashi. Tilan nan da take ci za ta yi ta ci a haka, matuƙar dai lafiyar talau haka za ta yi ta zama, sai in kai ka je ka kashe ta. In ka kashe ta kuma ka buƙace ta bayan awa ɗaya, za ka kuma zuwa ka kunna ta, kaga kai kake sarrafa ta, ba take sarrafa kanta ba. To shi ɗan adam alaƙarsa da Ubangiji ba daidai ke da alaƙar ka da wannan fitilar ba. Alaƙar Ubangiji, alaƙar Allah ta'ala da bawansa, ya ba shi wata dama, illa iyaka dai kawai ya nuna masa ga abin da nake so ka yi, ga wanda ba na so ka yi. In ka yi wannan abin da nake so, ga sakamakon da zan baka. In kuma ka kuskura ka yi wannan abu da ba na so, shi ma kuma ga sakamakon da za ka gani. Sannan kuma sai ya ba shi istida'a, ya ba shi dama cewa to ka yi wannan ɗin ko ka yi wannan ɗin, duk wanda ka zaɓa yi, na baka duka damammakin biyu. Kaga wannan hadisi yana rushe aƙidar jabariya, masu ganin cewa ɗan adam kawai yana jujjuyawa ne kamar ala, wato kamar wani mashin, kamar wani inji, amma shi ba ya da wani nashi, ba shi katabus. Wannan ya saba wa aƙida ta musulunci. Saboda ka ya ce mastata'tu, gwargwadon iko na. Ce a'udhu bika min sharri ma sana'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da na aikata. Wannan shine abin da ake cewa mushahadatu taksir, bawa ya riƙa hango gajiyawarsa ko gazawarsa ko kasawarsa, ya riƙa hango cewa shi a abin da duk Allah ta'ala ya umarce shi ɗin nan yayi ko ya hana shi, shi mai gazawa ne, shi mai kasawa ne, ba lalle ne ya iya yin abin 100% ba. Shaidan zai iya fusgarsa wata rana, son zuciya zai iya fusgar shi wata rana, miyagun abokai za su iya jan shi wata rana, duniya za ta iya rudarsa wata rana. Cikin gwagwarmaya yake da su, wani lokaci ya yi nasara, wani lokaci kuma su za su iya nasara a kansa. Abinda Allah ta'ala ya umarce shi da ya yi tun daga sallah, azumi, zakka da sauransu, ba lalle ne ya yi sallan nan 100% ba, ya zama tun daga kabbara harama har zuwa sallama ba a samu wata ‘yar tangarɗa ba, ba a samu gafuwa ba, ya ɗan rabkana ko yaya ne, hankalin shi ya yi wani guri. Dole za a samu wannan gazawar. To ɗan adam kullum ya riƙa jin cewa shi mai gazawa ne, kai ya riƙa ganin cewa Ai shi duk abin da Allah ta'ala ya sa shi ya gama, kawai yanzu jira yake tashin kiyama ya zo a ce da shi ga sakamako. Shi yanzu baya, Allah baya bin shi bashin komai, ya kwalkwale. To wannan babu dan adam irin wannan. In akwai, to ba zai wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To amma shi ma duk da haka tashi yake cikin dare ta nafulfulu, kafafuwan sana tsatsagewa. Aisha tana ba za ka abin nan din abin nan sauƙaƙa wa kanka ba. Allah ta'ala ya gafarta maka abin da ya gabace ka, ya gabata na laifinka da wanda ya jinkiri. Ya ce afala akunu abdan shakuran, ba ki so in zama bawa mai godiya? Wato in an gama wancan akwai wani abun a tare da ni, akwai wani abin da ake buƙata daga waje na, kaddara na gama dukkan abin da ake so in yi, to akwai godiya kuma da ake, ita ma wata ibada ce, to ba zan yi wannan godiyar ba kuma? To haka dan adam yake tsakankanin ganin gazawarsa da kuma duban ni'imar da Allah ta'ala ya masa. To ce a'udhu bika min sharri ma sana'tu, ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da na aikata. Kaga sai ya ce ma sana'atu, abin da na aikata. Anan ya yarda cewa dukkan wani abu mara kyau da yayi shine yayi, ba wai kawai shi ma tirsasa shi Allah ya ba. Ba kamar yadda ka kunna fitilar nan ba, kai ka ga dama ka kunna ta, in ka ga dama kashe ta. A'a, shi ya yarda shi ne yayi. Wannan shi yake nuna maka cewa dan adam yana da aikinsa, ba kamar yadda wasu suke cewa ba duk abin da dan adam yayi kawai Allah ne yayi, la fa'ila illa Allah. Wannan ba aqida ce ta musulmi ba, ba aqida ce ta musulunci ba. Dan adam yana aiki, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Kaga imanin aka jingina masa, kafirci ma aka jingina masa. Saboda haka shi ma a nan sai ya ce shi ya ɗauka. Sannan kuma mu duba mu ga ya jingina sharrin zuwa ga aikinsa, bai jingina sharrin zuwa ga Allah ba. Saboda me? Saboda Allah ba a jingina masa sharri. Wa sharru laysa ilaik, ba a jingina wa Allah ta'ala sharri. Duk aikin Ubangiji ta'ala tattare yake da hikima. Ko da kuwa kai gare ka ɗan adam wani lokaci zaka ga bai yi maka ba, to amma Ubangiji ta'ala yana da hikima a ciki. In ya saukar maka da rashin lafiya, lalle ba abu ne da kake jin daɗinsa ba, amma kuma yana da hikimar da ta sa ya haka. In ya baka, da hikimar da ta sa ya baka, in ya hana ka, da hikimar da ta sa ya hana ka. Komai na aikin Allah da hikima a cikinsa. Wannan ita ce aqidar ahlus sunna, aqidar ahlus sunna wal jama'a. Sabanin waɗanda ba ahlus sunna ba, suna cire wato ganin hikima cikin aikin Allah. Suna cewa kawai Allah yana yin mumkin ne, abin da duk zai yiwu kawai Allah yana yin shi. Ba a cewa ba a jingina hikimomi zuwa ga aikin Allah. Wannan ko ƙaramin kuskure ba ne. Saboda haka duk aikin Allah akwai hikima a ciki. In ko akwai hikima a ciki, to kaga babu sharri, babu sharri. Babban abin da zaka hango ka gan shi ne tsantsa tsagwaransa ta ko'ina, ba kamar halittar Iblis, ba kamar halittar Iblis da Allah ya halicci Iblis, ya kuma raya Iblis, ya ba shi damar ya yi tsawon rai har zuwa tashi kiyama. To shi ɗan adam zai iya kallon wannan a matsayin sharri tsantsa a gunsa. Zai ga cewa dukkan wannan fitintunu da tashin tashina da saban Allah da tsiyataku da ake yi, ba dan Iblis ba duk ba za a yi ba. Dan adam sai ya rayu kan bisa fidira. To amma gashi Allah ta'ala ya halicci Iblis, ya make wannan, ya bige wannan, ya take wancan, ya janye wannan. Sai ka ce to a'a, to me hikimar da ta jawo haka? A gurinmu mu za mu ga haka, amma a gurin Allah akwai hikima. A gurin Allah babu sharri cikin halittar shaidan, babu. Zai iya zama sharri a wajen mu, amma a gurin Allah akwai alkhairi. Domin ko ba komai ba, ɗan adam ya samu wani abin da zai samu lada gurin ubangijinsa. Domin duk sanda kai fafutuka da shaidan ka ci ƙarfinsa, to Allah kuma zai ɗaukaka matsayinka. In babu wannan, ya za a yi a gane mai ƙoƙari da mara ƙoƙari? Ba zai yi a gane mai ƙoƙari. Kowa dukkanmu duk ɗaya muke, babu wani abin da zai ɗan ja hankalin wannan, ɗan ja hankalin wannan, a ga waye zai dage, waye zai daure, waye zai cije, waye zai tirjiya. Babu wani abin da zai ja haka, baka ganewa.
In ba filin daga aka zo ba ka gane jarumi. In kawai zaune ake ana cin tuwo, za ka gane jarumi ko kuna cin tuwo? Eh, sai dai jarumin tuwo. To amma lokacin da aka zo aka fafata, to anan za a ga waye bai da tsoro. To sai a ce a wani ai jarumi ne. Ya aka yi gane jarumi ne? Wannan fafatawar da aka yi. Saboda haka ko wannan kawai Allah ya ɗaukaka darajarka, ya fifita ka, ka zamo cikin waliyansa saboda ka yaƙi shaiɗan, ka rinjaye shi. A ita shi ma alheri ne, alheri ne. A zo a yi muku jarabawa don a zaɓo ka, kana da ƙoƙari a zaɓo ka, kaga wannan jaraba kai alheri ne a gunka. Saboda haka aikin Allah babu sharri tsantsa a ciki. To sannan ya ce abu'u laka bi ni'matika alayya, ina komawa zuwa gare ka da ni'imarka da kai mun. Wannan ita ce mushahadatul minna, bawa ya riƙa ganin wato ni'imomin Allah ta'ala da suke kewaye da shi ko da yaushe. Saboda bawa tun daga halittarsa, rayuwarsa har zuwa mutuwarsa cikin ni'imomin Allah yake fadan fadama, a ciki yake kai komo. Babu shi Allah ya yi shi, ni'ima ce. Ya ba shi ci da sha, ya ba shi iskar da zai shaƙa, ya ba shi ruwan da zai sha, ya ba shi inuwar da zai sha, ya ba shi hikimar da zai tafiyar da al'amuransa, ya ba shi lafiya, ya hore masa kayan marmari, duk ga abubuwa nan wanda ba za su kirgu ba. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba ka iya ƙididdige ni'imomin Allah. Duk Allah ta'ala ya maka wannan. Saboda haka cikin ni'imomin Allah kake, wanda suna wajabta maka su waɗannan ni'imomi ka gode masa. Kamar yadda zunubanka da gazawarka take wajabta maka ka nemi gafararsa. Saboda haka kaga a cikin shugul kake kullum, kullum a cikin shugul kake. Busy ɗin nan da ake cewa yan busy, to wannan shine busy din. Al-Hasan al-Basri in ya zo halkarsa sai ya ga wani ɗan saurayi yana zama a gefe haka, bai taɓa shigowa halka an zauna da shi ba. Ya je ya same shi ya ce, kai bawan Allah, kuna zama nan ana wa'azi ana amna, amma kai kullum kana gefe zaune, baka taɓa zuwa wurin nan da aka zauna da kai ba. To shi ne yake cewa shi wannan fata, shi wannan saurayi yake cewa ina duba kullum na tashi akwai abubuwan da nake ganin ya gaza wajen yi wa Allah ta'ala na bauta masa, akwai buƙatar in yi istighfari. Ta fuska guda kuma ina hango ni'imomi da yawa da Ubangiji ta'ala ya mun, wanda suke wajabta min in nemi gafararsa. Saboda haka kullum cikin shugul nake, ba ni da lokacin da zan zauna a wajenka. Hassan al-Basri ya ce lalle ka ilimin ka yafi nawa. To haka ɗan adam yake baina mushahadatil alminna wa mutala'ati aibin nafs, baina mushahadatul minna wa mutala'ati aibin nafs. Kana ganin baiwa da Allah ta'ala ya maka da kyauta da ni'imomi da ya maka, sannan kuma kana gano cewa kai kuma mai aibi ne. To wannan shi zai ƙara maka kuzari kullum ka ci gaba da bautar Allah ba ƙaƙƙautawa. Amma in baka hango waɗannan abubuwa biyu, to kullum ibadar ka baya za ta yi rauni za ta yi. Baka hango cewa akwai ni'imomin da Allah ya maka, wajibi ka gode masa. Ta yaya ake gode wa Allah? Ta hanyar yi masa biyayya, ta hanyar masa da'a, shine godiyar Allah. Ya amalu ala Dawud shukra. In baka hango waɗannan ni'imomi da Allah ya maka, baka gode masa. Sannan ka riƙa hango aibin kanka, cewa kai kana da aibi, don haka akwai abin da ake buƙata a wajenka na istighfari. To shi yasa zaka zama kullum cikin bautar Allah kake. To kaga anan bawa yake cewa abu'u bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli. Wa abu'u bi dhanbi, ina komawa kuma da zunubi na, faghfirli, ka gafarta mu. Kaga waɗannan su ne mushahadatul abin nan alminna, sannan wa abu'u bi dhanbi mutala'ati aibin nafs.
Wa abu'u bi dhanbi, kuma ina komawa ga zunubi da zunubina. Saboda haka ya Ubangiji, akwai ni'imomin da kai mun wanda wajibi in yi maka godiya akan su. Ya Ubangiji, akwai laifuffuka ni nawa da nake da su, wajibi ne in nemi gafararka. Faghfirli, don haka ka gafarta mun. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, domin babu mai gafarta zunubai sai kai. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne yake gafarta zunubi in ba Allah ba? To kaga in ka dubi abubuwan da wannan istighfari ya kunsa, lallai zaka fahimci cewa shine sayyidul istighfar. Babu abin da ya rage na rayuwar bawa face ya kunshe shi, babu wani abu da ya rage na rayuwar bawa tsakaninsa da ubangijinsa face ya kunshe shi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya faɗi wannan da safe, abin nan da yamma, muqinan biha, yana mai yaƙini, ba wai kawai fatar bakinsa ce take furta abubuwa ba, har zuciya yana da yaƙini cewa abin da yake faɗa haka ɗin ne. To kaga wannan ashe shi yake lazumta maka ka san me kake faɗa, tunda abin da kake faɗa in baka san ma'anarsa ba, to wani abu zaka sakankance, zaka ji tabbacinsa a zuciya, tunda baka san ma'anar ba. Kamar a rubuta maka wani yare ne kawai kana faɗarsa, a yanzu a rubuta maka yaren China a ce kawai kai ta faɗa cin can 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 hong, kawai kai ta faɗa. To wani yaƙini za ka yi a ciki? Ba wani yaƙini za ka samu wani. To amma yayin da ka san me kake faɗa, sai ka ji zuciyarka ta gamsu cewa eh, abin da nake faɗa na yarda da shi, haka yake. To wannan shine muqinan biha din. To kaga ashe akwai hikima, akwai amfani ba ƙarami ba cikin fassara irin waɗannan addu'o'i da muke yi, musamman muke faɗa. Da yawa mutane ba su ma san me suke faɗa addu'a ba. Shi yasa ga wani lokaci wani ya yi addu'a da Hausa an ce ya yi addu'a, wani kuma ya zo ya karanta wasu karance-karance bai yi addu'ar ba kuma an shafa. Wannan sai ka je ta'aziyya, ka yi minti 5 kana addu'a, Allah ya ji kan mamaci, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza. Ka yi masa addu'a, ka yi masa zuriyarsa, duk ana fa amin fa, duk fa masu kana suna fa cewa amin. Amma sai ka gama sai a ce ayi addu'a malam. To me na yi? Fi sabilillah. Addu'a din na yi. Wai saboda baka yi larabci ba. To wani kuma da zai zo a lokacin yana zuwa ya ce ayi qul huwallahu uku, amanar rasulu, ayi ina ɗaina, ayi kuliya, ayi waye, duk ba addu'a a ciki, duk bai yi addu'a ba ko ɗaya. Ƙarshe ya ce rabbi gifirli warhamni, ya yi wa kansa, sai kuma a shafa, sai a ce mun gode, mun gode, Allah saka da alheri, mun gode. Kai ka tashi ba ka yi addu'a ba, shi kuma ya yi addu'a. To kaga rashin sanin menene addu'ar. Addu'a shine ka roƙi Allah, ka bijira masa buƙatunka, ka ce Allah yi min kaza ko yi ma wani nawa kaza. Ita ce addu'a fa, da kowane yare ita ce addu'a. Amma yayin da ka karanta qul huwallahu ahad Allahu samad, ka tabbatarwa da Allah tauhidi, amma baka yi addu'a ba, baka ce komai ba, ka yi wa Allah tauhidi amma baka roƙe shi me to me kake so baka faɗa ba. To ashe kaga akwai buƙatar a san mecece addu'ar kanta, yaushe ne in ka menene in kai addu'a, menene kuma ba shine addu'ar ba, shimfiɗa ce ta addu'ar. To kaga annabi ya ce man qalaha muqinan biha, wanda ya faɗi waɗannan kalmomi, wannan istighfari, yana mai yaƙini da tabbaci da abin da ya faɗa, famata min lailatihi, a daren ya rasu, dakhala aljanna, to wannan dan aljanna ne. Kaga aka yi amfani da fi'ili madi dakhala, wato kamar ya shiga aljanna ya gama. Haka nan wanda ya faɗa da safe ya mutu a yinin, wato yana mai yaƙini da imani da abin kuma ya mutu a yinin, shi ma da khalal aljanna, shi ma wanda ya shiga aljanna. To sai na shida shine Allahumma inni asbahtu ushhiduka Wa ushhidu hamalata arshika wa mala'ikataka wa mala'ikatika wa ushhidu hamalata arshika wa mala'ikatak wa jami'a khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka arba'a marrat. Wato ce ya Allah, na wayi gari ina shaida ka, ina wato ina sanya ka shaida. Wa ushhidu hamalata arshika, ina sanya mala'ikun da suke ɗauke da al'arshinka shaida. Wa mala'ikatak, ina sanya mala'ikunka shaida. Wa jami'a khalqika, ina sanya dukkanin halittunka su zan shaida. Annaka anta Allahu, cewa kai ne Allah, la ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya sai kai, wahdaka, kai kadai, la sharika laka, baka da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka, kuma Muhammad bawanka ne kuma manzanka ne. Arba'a marratin, ya faɗa sau huɗu. Wani hadisi ne wanda aka rawaito shi daga Anas. Abu Dawud ya rawaito shi, Imam al-Bukhari ya rawaito shi Adab al-Mufrad, An-Nasa'i ya rawaito shi As-Sunan al-Kubra. Ya zo ta hanyoyi, ya zo ta hanyar wani da ake kira Abdurrahman ibn Abdul Hamid, Abdurrahman ibn Abdul Majid, shi kuma daga Hisham ibn al-Ghaz ibn Rabi'a, shi kuma daga Makhul ad-Dimashqi, shi kuma daga Anas. Wannan shine isnadin wannan hadisi. Wannan hadisi a gurin malaman hadisi yana da illa guda biyu. Illa ta farko, Abdurrahman ibn Abdul Majid ba a san ko wane ne ba, kamar yadda ke cikin Mizanul Itidal cewa ba a san wane ne shi wannan ba, la yu'raf, wato majhul ne, majhulul hali ne. Sannan akwai saɓani, shin Makhul ya taɓa jin wani abu daga Anas? An yi saɓani. Abu Mushir ya tabbatar da cewa Makhul ya ji hadisi daga Anas, amma Imam Bukhari ya kore cewa bai ji daga Anas ba. Sannan kuma Makhul an jefe shi da tadlisi. Sannan a wannan hadisi ya yi an ana bai fito da abin nan ba, bai fito da abin da ake kira sigatu sama ba, cewa ya ji ko bai ji ba. Don haka malamai suka raunana wannan hadisi musamman da illar farko. Illa ta biyu watakila ba lalle ta sa hadisi ya zama mai rauni ba, saboda illa ta biyu an yi saɓani, ya ji ko bai ji ba. An samu Abu Mushir. Abu Mushir malamin ɗan Sham ne, ɗan garinsu ne. Makhul ɗan Sham ne, shi ma ɗan Sham ne. Maganar sa watakila ta yi ƙarfi a sama da maganar Bukhari, wanda shi ba ɗan garin ba ne. Amma illar farko, samuwar wannan da yake cikin isnadin da ba a san kowaye ba, shi zai sa a raunana wannan isnadin. Yana da wata hanya daban a cikin Al'adabul Mufrad wacce ta zo ta hanyar Baqiyat ibn al-Walid daga Muslim ibn Ziyad maula Maimuna, shi kuma daga Anas. To ita ma wannan tana da illa. Shi wannan Muslim ibn Ziyad shi ma majhul ne, ba a san wane ne ba, kamar yadda Ibn Qattan yake faɗa, shi ma majhulul hali ne. Sannan Baqiyat ibn al-Walid a isnadin da yake ingantacce shine an ana yayi, bai ce haddathana, bai ce sami'tu ba. Shi kuma Baqiyat ibn al-Walid din an jefe shi da tadlis, abinda malaman hadisi ke kira tadlis. Saboda haka hadisin wannan ruwaya ce wacce take da rauni, ruwaya ce wacce take da rauni. A ruwayar da take gabanmu a ciki yake cewa in ya faɗi wannan addu'a, a ataqa Allahu rubu'ahu minan nar, Allah zai yanta ɗaya bisa huɗu ɗinsa daga wuta in ya faɗa sau ɗaya. Faman qalaha marratayn a'taqa Allahu nisfahu, wanda kuma ya faɗe ta sau biyu Allah zai yanta rabinsa daga wuta. Wa man qalaha thalathan a'taqa Allahu thalathata arba'ihi minan nar, wanda ya faɗe ta sau uku Allah ta'ala zai yanta 3/4 na jikinsa daga wuta. Sannan ya ce fa in qalaha arba'an a'taqahu Allahu minan nar, in ya faɗe ta sau huɗu Allah zai yanta shi daga wuta. Wannan haka yake a wannan ruwayar, a wannan abin nan din. Amma a ruwayar Nasa'i Sai ya ce wanda ta ba wanda duk sanda bawa zai faɗe ta, illa ghafarallahu lahu ma asaba fi yawmihi, sai Allah ya gafarta masa abin da yayi na laifi a wannan yinin nashi. Wa in qala hina yumsi ghafarallahu ma asaba fi yawmihi aw fi tilka al-layla min zambin, idan kuma ya faɗa ne da marece, Allah zai gafarta masa abin da yayi a wannan yammaci na zunubi. To kaga akwai ittirabi a cikin lafazin kansa. A wani gurin an nuna cewa sai ka yi sau huɗu sannan za ka samu ‘yanci gaba ɗaya. A wata ruwayar da take cikin Imamun Nasa'i, ita kuma tana nuna in dai ka yi kawai, Ubangiji Ta'ala zai gafarta maka laifin da kai da yamma da safe ko kuma laifin da kai da yamma. Sauraka wannan ittirabi shi kansa yana ƙara tabbatar da raunin ruwayar. Sauraka wannan ruwaya tana da rauni. Muna da hadisai da yawa da suka inganta a ƙarƙashin wannan babi, don haka ba sai mun matsu wajen kama mai rauni ba. Don haka duk wanda yake da rauni ba lalle ba ne sai mun ɗauke shi a matsayin hadisi. Idan ka karanta a matsayin addu'a ce ko a zikiri ne, wani abu ne daban, amma akwai bambanci tsakanin ka karanta abin da ya tabbata na lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ka karanta abin da bai tabbata ba. Babu shakka wanda zai karanta abin da ya tabbata na lafazin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya fi dacewa sama da wanda zai karanta abin da ake ta baba wajen tabbacinsa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da yake cewa: Allahumma inni asbahtu ushhiduka, ya Allah, na wayi gari ina shaida ka, wato ina sanya ka shaida. Wa ushhidu hamalata arshika, ina shaidar da mala'ikun da ke ɗauke da al'arshinka. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Allah ce waɗanda ke ɗauke da al'arshin Ubangijinka a wannan yini su takwas ne, su takwas. Samaniya, malamai sun yi saɓani wajen fassarar samaniya. Wasu ce ana nufin samaniya adadinsu takwas ne. An samu Abdullahi dan Abbas yana cewa samaniyatu sufuf min mala'ika, sahu takwas ne na mala'iku, wato ba adadin ƙwaranni takwas ba, a sahu takwas wanda la ya'lamu iddatahum illa Allah, ba wanda ya san adadin su sai Allah. Hasan al-Basri yana cewa ban sani ba su nawa ne, shin su takwas ne ko su 8,000 ne? Allah da ya ce samaniya, takwas, zai iya wa guda takwas ne. To ina shaidar da waɗannan mala'iku da suke ɗauke da al'arshinka, wa mala'ikatak, da mala'ikunka waɗanda ka halicce su daga haske. Halittar mala'iku Allah ta'ala ya yi ta daga haske, kamar yadda ya halittar aljanu daga wuta, ya halicci ɗan adam kuma daga turɓaya. Wa jami'a khalqika, da dukkan halittarka gaba ɗaya. Mala'iku sun shiga cikin halittu gaba ɗaya, amma aka ware su da ambato saboda darajarsu da kusancinsu zuwa ga Ubangiji. Kuma idan batun shaida ake, ai shaida akan so a zaɓo adalai. Akwai waɗanda suka kai mala'ika zama adalai? La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Saboda aka gabatar da su akan shaida, kuma shaidan nan shaida ce da take da alaka da tauhidi da babban lamari. Babu wanda ya san tauhidin Allah kamar yadda mala'iku suka san shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Kaga Allah ta'ala ya shaidar da kansa, sannan ya shaidar da mala'ikunsa, sannan ya shaidar da waɗanda suke masu ilimi. Akan me ya kafa shaida da su? Shine akan tauhidi, annahu la ilaha illa huwa, akan babu abun bauta da gaskiya sai shi. To haka shi ma bawa yake shaidar da waɗannan akan cewa la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, babu abun bauta da gaskiya sai kai kadai, ba ka da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka, kuma Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawanka ne kuma manzanka ne. Wato ya tabbatar wa da Allah ta'ala tauhidinsa, sannan kuma ya tabbatar da risala ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama bawa yake ga Allah, ba shine Allah ba. Akwai Allah ta'ala shi kadai, ba shi da abokin tarayya, sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama bawansa ne, shi kuma manzansa ne. Wannan shine abinda yake faɗa. Sai ta bakwai, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak falakal hamdu wa lakal shukru. Wato idan wani hadisin Abdullahi ibn Ghannam ne, hadisin Abdullahi ibn Ghannam, akwai wani guri ana cewa Abu Hurairah ibn Abdullahi ibn Abbas, amma kuskure ne, Abdullahi ibn Ghannam. Hadisi ne wanda Abu Dawud da Sa'i, Ibn Sunni, wato da yawa daga cikin malamai sun ruwaito shi, sai dai hanyar da aka ruwaito shi ita ce hanyar Abdullahi ibn Ambasa an Abdullahi ibn Ghannam. Abdullahi ibn Ambasa majhul ne, ba a san shi ma kowaye ba, kuma shi ne ruwaito hadisin. Shi kansa wannan ruwayar ita ma tana da rauni, hadisi ne shi ma mai rauni kamar wancan. A cikin wannan hadisi yana cewa duk wanda ya faɗi wannan abin da yake cewa Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika, ya Allah, ma asbaha bi min ni'matin, abin da na waye gari da shi na ni'ima, aw bi ahadin min khalqika, ko wani daga cikin halittarka ya waye gari da shi na ni'ima, faminka wahdaka, to gare ka ne kai kadai, la sharika laka, babu wani abokin tarayya gare ka, falakal hamdu wa laka shukru, godiya da yabo da kirari sun tabbata gare ka, wa laka shukru, kuma godiya ta tabbata gare ka. A hadisin yake cewa wanda ya faɗi wannan faqad adda shukra yawmihi, ya bayar da godiyar wannan yinin nasa. Wa man qala misla zalika hina yumsi, haka nan wanda ya faɗi kwatankwacin haka yayin da ya kai marece, faqad adda shukra lailatihi, to ya bayar da godiyar wannan yinin nasa. Wanda ya gode kuma Allah ta'ala zai ƙara masa, la in shakartum la azidannakum, la ce washkuru li wa la takfurun, ku gode mun kada ku butulce mun. To wannan hadisi kamar yadda muka ce hadisi ne shi ma yana da rauni, saboda haka waɗanda suka tabbata a cikin babin suka inganta sun fi shi cancanta. Amma da mutum ya faɗa a bisa ya faɗi kawai kalmomi ne na yaban Allah, wannan daban, wannan ba a hanawa. Ko da kai ne zaka faɗi kalmomi waɗanda kake jin yaban Allah ne, babu shakka wannan karɓaɓɓe ne daga wajenka, ba a iyakance ba. To amma kasancewar a ce wannan an shar'anta shi a faɗa da safe, an shar'anta shi a faɗa da yamma, kuma ga ladan da za a samu, wannan yana buƙatar a tabbatar da isnadi. To in isnadi bai tabbata ba, to wannan batu duk ba za a yi shi ba. Saboda haka cire shi daga nan ya fi ambatan shi, musamman ma akwai hadisan da suka inganta da yawa a babin. Da wannan za mu dakata da wannan karatu. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.